Saboda jawabin namu yana buƙatar takaitawa da lokaci kaɗan, shi yasa ba za mu bi kowanne dalilin shi ba, amma wani abu ne ma'alumin min addini bid darura. Kowane musulmi ya san waɗannan da hukunce-hukuncensu, cewa bai halatta ba. To idan aka samu abubuwan da ba su halatta ba suka taru cikin aiki, abin da ya kamata a hana wannan aikin saboda abubuwan da suke ciki. Sannan maganar da mai jawabi yake cewa ai mubah abu ne kawai halal wanda za a iya yin zanga-zanga tunda ba dalilin da ya hana. Kada ka mance fa abin da ake nufi da mubah, abu halal, kamar yadda ya zo a bayani na malaman usulul fiqh. Ka duba misali Rawdatun Nazir, bayani ne wanda Ibn Qudama yayi kan menene ake nufi da mubah. Hadduhu, wato ma'anan mubahun ɗin nan, abu ya halatta ai, shine ya ce ma azina Allahu fi fi'lihi wa tarkihi ghairu muqtarin bi dhammi fa'ilihi wa tarikihi. Duk abin da shari'a ko Allah Maɗaukakin sarki ya ba da izini a yi, babu wani magana a cikin shi na zargi ko tuhuma ga wanda ya aikata abin ko ya bar abin. To wannan shine za a ce mai mubah. Wa huwa min ash-shar'i. Ibn Qudama ya ce wannan na daga cikin shari'a, abin da Allah ya ba da izini a yi. To kaga maganan muzahara, Allah bai ba da izini a yi ba. Bai ba da izini a yi muzahara ba, saboda ba ta cikin abubuwan da dokokin shari'a ya ba da izini a yi. Bal ya aka gane haka, ya hana irin wannan aiki ne a cikin addini. Shi yasa cikin maƙasidin shari'a aka gane wannan laifuffuka ne. Addininmu yana daga cikin manufan shi ya zamo ya ba da sakina, wato kwanciyar hankali da natsuwa da fahimta da zaman lafiya cikin musulmi. Kada ya zo baya ba da dama ga duk abin da zai ɗaga hankali. To bari mu shiga cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin dalilin ya fi fito mana fili. Dama dukkan muzahara ana yin ta ne domin a nemi haƙƙi ko a bayyana wani abu ga shugaba ko ga duniya. To musulunci yana da hanyar shi da ya ce idan haka ya faru ga yadda za ku yi, ko musulunci bai ce komai ba a kai, don haka sai ya ba mu dama mu kwaikwayi kafirai, mu kwaikwayi kowa mu yadda muke so. A'a, annabinmu sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi wanda zan karanto, wanda Ibn Abi Asim ya kawo a cikin As-Sunna namba na 1098, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man kana indahu nasiha lidhi sultanin. Manzon Allah tsira da min Allah sabata gare shi ya ce duk wanda yake da wata nasiha da zai gabatar ga wani mai mulki, falyakhudh bi yadihi wal yakhlu bihi, ya ƙoƙari ya keɓe da wannan mai mulki ɗin, ya kai kukan shi wurin wannan mai mulkin kai tsaye ko fuska da fuska. Fa in qabalaha, in Allah ya sa ya karɓi wannan nasiha, shikenan abin nema ya samu. Wa in raddaha kana qad adda allazi alaihi. Idan mai mulkin ya ƙi karɓa, ya ga dama ya tura nasihan ya ƙi ya ɗauka, to sai Annabi sallallahu ya ce kai dai ka sauke nauyinka. A wata ruwaya ma ta Ahmad cewa aka yi fala yubdihi alaniya, kar ya bayyana wannan nasiha da zai gabatar ma da shugaba a bainan jama'a, sai ya keɓe ya gabatar mishi, in ya ɗauka to, in bai ɗauka ba shi dai ya sauke nauyin shi. Kuma wannan malamai da dama sun inganta wannan ruwaya, wasu kuma sun nemi su ce wannan ruwaya tana da rauni, amma kada a mance hadisin yana da turuq daban-daban.
Yana da hanyoyi wanda in ka haɗa wannan da wannan za su ƙarfafi juna. Shi ya sa ma aka sami Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisin, saboda sun ƙarfafi juna. Don haka hadisi ne mai inganci, hadisi ne mai inganci cewa kada ka bayyana nasihanka a bainan jama'a ga shugaba, ko ka fito kai ta yawo a titi wai kai kana nuna kukanka ga shugaba. Musulunci ya nuna hanyar da za ka yi ka je ka gaya mishi fuska da fuska. A wani hadisin ma ingantacce, manzon Allah sallama yake cewa afdalu jihadin kalimatu adlin inda sultanin ja'ir. Wato mafificin jihadi kalmar adalci a wurin shugaba wanda yake ja'ir, ka gabatar da shi a wurin shi, amma ba wai a waje ba. To kenan musulunci ya bayyana mana hanyar da ya kamata a bi wurin bayyana kuka, saɓanin yadda ake bi yau ana bayyana kuka akan titina. Kenan wannan ba hanyar mu ba ne, hanyar mu shine wancan. Kada ku mance zanga-zangan farko da aka fara gani a cikin musulmi ita ce zanga-zangan kashe Usman bin Affan. Kuma wannan ba abin yabo ba ne, ba abin yabo ba ne, wannan abin zargi ne. Matasan da suka fito suka kashe Usmanu baya a yabansu, ana zargin su ne. Suka fito suka yi zanga-zanga, abin da ya faru ya faru sananne ne. Ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi al-Yamani, mutumin Yaman, ba Yahudan Yaman ne ya zo da wannan tunani, aka jagoranci mutane aka je aka kashe khalifa. To irin wannan ba a yaban shi, domin Annabi sallama ba haka ya koyar da wannan aiki ba, ga yadda ya koyar. To amma su sai suka bi irin nasu na son zuciya, suka yi abin da suka so su. Ga wani hadisi har ila yau wanda zai nuna mana cewa annabinmu ya gaya mana me za mu yi idan muka ga matsala daga shugaba. Idan har ba za mu iya mai nasiha ba, to sai mu me. A wani hadisi wanda ya Al-Bukhari da Muslim duka suka ruwaito, mafi darajar ingancin hadisi, yake cewa manzo Allah sallama innaha satakunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha. Bayana za ku samu zalunci da wasu abubuwa da kuke musu ba kwa son su a wurin shugabanni marasa kyau. Qalu ya Rasulallah, kaifa ta'mur man adraka minna dhalik? Ya manzon Allah, in ji sahabai, to idan ɗaya daga cikinmu ya riski wannan zamani, me kake ba shi shawara ya yi? Gashi abubuwan da ba mu so, gashi shugaba ya sa hannu ko yana yi ko ya goyi baya, ko mu ba mu so ko mu muna so ya yi shi baya yi. Ba za mu fito mu zanga-zanga ba, ba za mu ɗaga kwali ba, ba za mu nuna damuwanmu ba, ba za mu yi rubutu a jarida ba, ba me za mu yi ya Rasulallah? Suna tambayan manzo Allah a madadin duk musulmi, me ya kamata a yi? Ƙala, sai manzo Allah sassan ya ce, tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum, ku dai ku ci gaba da ba su haƙƙin da yake kanku, haƙƙinsu da yake kanku ku ci gaba da ba su, in ji manzon Allah. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku kuma ku je ku roƙi Allah naku haƙƙin. Sallallahu alaihi wasallama. Dukkan waraka da ta zo ta saba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba waraka ba ce, cuta ce. Maganar manzon Allah ita ce sama da tunanin kowa. Addu'a za mu je mu yi? Annabi ne ya ce ka yi. Ba za mu fito mu nema ba da ƙarfi? Annabi ya hana a wani hadisi, afala nuna bidhum bisayf, suka ce ba za mu fito na fito da makami gare su ba. Annabi ya ce la, la annahiya, ya hana mu.
Ala ayyi halin, musulunci yana da hanyar shi da ya koya mana tuntuni na idan akwai wani abu da muke nema wurin shugaba, ga hanyar da ya kamata mu bi. Sannan wani hadisin dai da ya daɗa fito da wannan fili har ila yau, shi ma Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Innakum satalqawna ba'di athara fasbiru hatta talquni ala alhawd. Lallai za ku ga zalunci da fifita wasu akan wasu wanda ba haka ya kamata ba, ga abin da ya kamata a gabatar, ga wanda ya kamata a ba, ku ga ana yin abin da bai dace ba a wurin shugabanni baro-baro. Sai ya ce fasbiru, ku yi ta haƙuri, hatta talquni alal haud, har ku haɗu da ni a bakin tafki ranar alkiyama. Haƙuri, addu'a, kada a yi fito na fito. Waɗannan su ne shawarwari daga bakin manzon Allah sallama. Don haka duk wanda ya canza su cewa yanzu a fito, a ɗau makami, a yi kaza, to daban tsoro zai shiga cikin waɗancan mutane fa da Annabi sassan ya ba mu labarinsu, su ma cikin hadisin Bukhari da Muslim dai har ila yau. Ya'ti fi akhir zaman qaumun hudatha'ul asnan sufaha'ul ahlam. Zamani, ƙarshen zamani, wasu mutane za su zo wanda yake hudatha'ul asnan, yara ƙanana ne wanda haƙoransu ma ba su daɗe da gama famfara ba, haƙoransu ma kwanan nan suka gama cika, yan 30 haka haka ko ƙasa da haka. Sannan su faha'ul ahlam, tunaninsu kuma na sakarci ne, wawan tunani gare su. Su suna gani in an yi kaza zai fi sauri, in an yi kaza zai fi kyau, duk su caccanza addinin da nasu tunanin. Za mu iya canza shugabanci, za mu iya canza kaza, wannan kaza bai yi ba, mu fito mi kaza, alhalin baya cikin koyarwan Annabi tun asali. To ire-iren waɗannan hadisai dalilai ne yanke wanda suka tabbatar mana annabinmu ya nuna mana hanyarmu. Kada mu biye ma waɗansu addinai, mu biye ma hanyarsu, domin annabin sassan ya gaya mana: usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'a wa in kana abdan habashiyan fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira ba'di. Duk wanda ya rayu zai ga saɓani mai yawa, ku dai ku yi biyayya, ku ji tsoron Allah kawai. Fa alaikum bi sunnati, domin yanzu ga saɓanin nan ana ta buga, za a fito zanga-zanga ko ba za a fito ba. To Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, ku bi sunnata, ku bi sunnan kalifofi shiryayyu da suka zo bayana, addu alaiha bin nawajid, ku kama wannan sunna da haƙori kan kam kar ya fita daga jikinku. Wa iyyakum wa muhdathatil umuri, manzo Allah ya ce ina muku kashedi da bakin abubuwa da ake kawo muku a rayuwanku da addininku. Mun gane baya yiwa ka rabe wannan da addini, cikin shi yake, domin rayuwar musulmi zai iya salwanta ta nan, to ai kuwa shine ƙarshen addini. Rayuwa da addini haɗa suke. Dokokin annabinmu ya tabbatar ga yadda za mu yi shi, kuma wannan zanga-zanga ko muzahara ya zo mana da saɓanin haka, don haka ya shiga addini. Abin da ba a gaya mana me za mu yi ba a addini, sai kuka gan shi na ci gaban rayuwa, to wannan ne ba zai shiga addini ba, mu'amala ce kawai. Amma wannan an saba ma Annabi, shi yasa ya shiga addini. Don haka ga abin da Annabi yake gaya mana: ka shaidunku da muhdathatul umur, fa inna kulla muhdatha bid'a wa inna kulla bid'atin dalala. Dan duk wani sabon abu ko sabuwar hanya da za a kawo ya saba mana koyarwar Annabi, bid'a ne, duk bid'a bata ne kuma. Shi yasa malam a ta'aliqin nan yake cewa wal muzaharat min sharril bid'i wad dalalat. Karkashin wannan hadisi ya ce bid'o'i, muzaharori da ake yi na daga cikin mafi sharrin bid'a da bata. Allati haddharana minha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Wanda manzo Allah ya tsoratar da mu akai kada mu bi.